Jama'a masu kallon ba daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamar haka sake kasance da ku a cikin sabon shiri na Abuja a Yau. Shirin da ke zama kai ta wannan kafa ta gina ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tare Abuja. Shi ne wanda a koda shi kan mai da hankali a cikin nan ƙwaryen babban birnin tare Abuja, kama daga gaito a ƙungiyoyin matasa, ɓangaren wato ƙungiyoyin matasa, 'yan siyasa da kuma a wato 'yan gwagwarmaya. Wanda kuma cikin ikon Allah cikin shirin namu yau ma'amci bakuncin wani shugaban ƙungiya ne na matasa da ke nan babban birnin tare Abuja, wanda ake kira da kungiyan matasan Hausawan Najeriya reshen nan babban birnin tare Abuja. Wanda muna so za mu shiga milin kaya cikin ita wannan ƙungiya, mu kalli dalilin kafa ta, ayyukanta da kuma ci gaban da ta samu, duk da kasancewar ba wannan shine kasancewar da shi na farko ba a cikin wannan shirin. Sunana Yusuf Shehu Lukoro, wanda a koda yaushe ne kan jagoranci wannan shirin. Kafin shirin na mai ci gaba, sannan kuma shigo da bakon namu, za mu ci daga lokaci. Idan muka dawo za mu shigo da bakon namu, sannan kuma za mu fara tattauna kan abin da ya kamu a daidai wani lokaci. Guda daga mu da wannan ba da jima ba. Jama'a masu kallon mu, barkamu dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda suna gabata cewar yau shirin namu ya yi babban kamun abin a yayin da ya amshi bakuncin shugaban a Hausawa reshen babban birnin tare Abuja, wanda kuma wannan ba kwa wani illa sai Malam Usman Aliyu. Malam Usman, muna maka barka da zuwa.
Barka da yau.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
A to, duba da cewar a wannan ba shine karan farko na kasancewanka a cikin wannan shiri ba na abin da ya shafi aikace-aikace ita wannan ƙungiya ta Hausawa, musamman reshen na babban birnin tare Abuja, wanda kai ne kake shugabancinta a daidai wannan lokaci. Duk da masu kallon mu wani kila bai taɓa kallon wannan shiri naka ba sai a yau. A taƙaice kaɗan ba da tarihin ita wannan ƙungiya naku, ko da na minti 2.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan ƙungiya mai suna Ƙungiyar Hausa Najeriya, wanda kuma a rubuce a hukumance muke kiranta Gidauniyar Hausawan Najeriya, an kafa ta a jihar Kano ne, kuma shugabancin ta yana jihar Kano, kuma muna da shugabanni a mafi yawancin jihohin Najeriya, wanda ke duba da yanayin yadda al'amura suka kasance a cikin ƙasa, a tsakankanin al'ummomi. Kowa yana ta ƙoƙarin yadda zai ga samun mafita a harkokinsa. Muka ga cewa lalle lalle ya kamata mu nemi wannan mafita, mu nemi ƙungiya mu kafa domin haɗa kan jama'a mu da kira gare su game da abubuwan da suka shafi yanayin da ake ciki da yadda za a samu maslaha ga matsalolin mutane insha Allahu. Kuma alhamdulillahi ana kan aikace-aikace a yanzu haka, wanda yake cikin aikace-aikacen ne har Allah maɗaukakin sarki ya sa muke samun dama muke zuwa wannan gidan talabishin mai albarka na Kaftan Hausa, muke gabatar da shirye-shiryenmu tare da su.
A duk lokacin da aka ce an kafa ƙungiya, dole akwai tsari da kuma yadda za a gudanar da ita wannan ƙungiya na abin da ya shafi mukamai da kuma hanyoyin da ita ƙungiya za ta riƙa samun kuɗaɗen shiga. Shin ita wannan ƙungiya gwamnati ne take ba ta kuɗin shiga, ko ɗaiɗaikun al'umma, ko tana da wani tsari wanda take samar da kanta kuɗaɗen shiga?
Ai hakika kowace harka ta duniya tana buƙatar kuɗi yadda za a gudanar da harkoki da su, musamman kamar da ƙungiya haka. To dalilai dai da suka saka aka kafa ƙungiyar shine ganin yanayin matsalolinmu, kuma waɗanda suka kafa ƙungiyar su ne suke ɗaukar ɗawainiyar ta, ba gwamnati take ba mu kuɗi ba domin ɗaukar ɗawainiyar wannan ƙungiya. A'a, matsalolin da yadda mutane suka ga cewa suna ciki na yanayin rayuwa da yadda aka bar su baya a waɗansu wurare, shi yasa suka ɗauki matakin a ƙirƙirar ƙungiyar, kuma suka ɗauki ɗawainiyarta, kuma yanzu haka take ci gaba da kasancewa. Alhamdulillah, al'amura suna tafiya yadda ya kamata.
A to, duba da cewar ita wannan ƙungiya kun kira ta da na ƙasa, duk da kai na rashin birnin tare Abuja ne, gaba ɗaya jihohin da ke arewacin Najeriya ne take da shugabanci, ko duka jihohin Najeriya duka baki ɗaya?
Muna da shugabanci a wasu jihohi dai, amma ba duka na Najeriya ba, amma a hankali kuma abubuwan suna ƙara shurawa zuwa waɗansu wurare daban-daban insha Allahu. Ina ganin in za ka iya tunawa cewa Ko banda mu da waɗanda muke na Abuja, akwai waɗanda muke gayyatowa kuma daga wasu state ɗin saboda su zo su yi program tare da ku, da wanda yake yana nuna maka cewa eh, lalle muna da shugabanci a wasu jihohi kamar yadda aka saba gani.
Wato duba da cewa za mu kalli ita wannan ƙungiya, kun ce ƙungiya ce ta Hausa zalla. Me wannan kalma naku yake nufi, ƙungiya ta Hausawa zalla? Akwai wani ƙarin bayani za ka yi ma masu kalma da wannan lokaci?
Akwai ƙarin bayanin da za a iya yi akan wannan magana ta ƙungiyar Hausawa zalla.
Na'am.
Ƙungiyar Hausawa zalla ƙungiya ce gaskiya ta Hausawa zalla wadda muka kafa ta domin asalin Hausawa. Domin mun riga mun tsaya mun yi tsanaki cewa lokaci ya yi da waɗanda suke asalin Hausawa ne za su fito su a san kansu su kuma yi abin da ya kamata a kansu. Domin idan muka duba za mu ga kusan a Najeriya kowace ƙungiya, kowace ƙabila tana da ƙungiyarta, amma Hausawa mun zauna kara zube ba mu da ƙungiya. An kai matsayin yau in aka ce wani Bahaushe ne, kusan baya da wata madofa ma, baya da wata madogara a ƙungiyance, baya da murya guda ɗaya wadda yake amfani da ita wadda za a iya cewa wani da sunan Hausawa shine ya tashi magana guda ɗaya domin ta wakilci Hausawan. To ganin haka ya sa ga cewa lalle lalle ba mu da wata mafita banda mu taru mu zo mu zauna mu tsara yadda za mu riƙa magana da murya guda ɗaya wadda za ta isar da amo na
To inda sako zai riƙa tafiya.
Sako zai riƙa tafiyar zuwa inda muke buƙatar da insha Allah. To kasancewar wannan ya sa muka ga cewa lalle lalle dole ne mu zauna mu tsara mu kuma muka yi haka din, kuma alhamdulillahi ana ganin aikace aikacen mu a yanzu, domin yadda muka samu kanmu cikin yanayi na rashin jin daɗi. Idan ka duba za ka ga harshen Hausan nan harshe ne wanda yake ya yaɗu sosai a doron ƙasa, amma kuma waɗanda suke asalin masu harshen suna baya-baya a cikin cin moriyarsa. Za ka ga ba wani ba wasu ba wata al'umma wadda take za ka ga mutanenta su sun samu ɗaukaka a cikin harshensu bisa ga yanayi na ma'amala ta rayuwa yau da kullum da ake gudanarwa, sannan ka samu a ce waɗannan mutanen su ne suke da minority a cikin wancan harshen, in dai ba irin ƙila manya-manyan Ya suke da karamci.
Wato su suke da karanci.
Misali in ba irin misali manya-manyan harasan duniya ba kamar irin su Faransa, irin su yaren Ingilishi. Gaskiya yana daga cikin dalilan da ya sa muka ce to dole ne Bahaushe zai ribanci abin da yake nasa ne a kowane mataki a doron ƙasa. Saboda duk ma yadda nake son kawo misali da Faransa da English, ba za a iya cewa misali mutanen da suke Ingila ba a yanzu ba sa cin moriyar harshen su. Ba zai yiwu a ce mutanen da suke Faransa ba ba sa cin moriyar harshen su ba a irin wannan lokaci da muke ciki. Dole ne kowa zai yarda da ni cewa duk abin da ake magana na maganan harshen English ko kuma harshen Faransai ko wasu harsuna da suka yadu, to mu dai Hausawa muna daga cikin waɗanda harshen ake amfani da shi namu ake cin moriyar sa, amma kuma daga ƙarshe mu an bar mu da tallan rake, wanda ke gaskiya hakan ba zai yiwu ba. Dole ne mu zo mu gyara, mu san inda matsalan take domin mu gyara a farfado da al'amura, a daidaita al'amura su tafi daidai insha Allah.
Na'am, a shirinmu da ya gabata na kwanakin baya mun amshi bakuncin shugaban nan ƙungiya naku na jihar Nasarawa, wanda ya kawo mana bayanai akan cewar kuna da wasu tsare-tsare na abin da ya shafi za ku fitar da wasu haruffa waɗanda yake zallansu an tsamo su ne daga wato yaren Hausa, ba wanda zai zamanto ana cuɗanya da shi a ko wasu haruffa wanda yake za ka ji suna da saba da wato Arabiya ko kuma Ingilishi ba. Sannan kuma ya kawo magana akan cewar akwai tsarin da kuke so a ce kun wallafa wata littafi wanda dukkanin wasu darussa wanda ake ma ɗalibai a makarantu, wanda kuna so a ce ana amfani da yaren Hausa domin ɗalibai su fi gane saƙon da ake so a isar. Ina kwana kan wannan maganan?
Eh, hakika akwai wannan tsarin, amma wannan magana ce gaskiya wadda take tana da ɗan zurfi. Saboda idan muka dawo maganar rubutun Hausa, akwai rubutun Hausa wanda wannan bawan Allah ɗan Nijar Mai Talsuri Garba A cikin bincikensa da ya yi daga dalar dutsen Ɗanbaki zuwa dalar kuma Ɗanbaki da take Misira ta yanzu, wanda ya fitar. Kuma har yanzu akwai kuma waɗansu baƙaƙen dai da aka fitar da su suma a madadin harshen Hausa ɗin, wanda yake a har yanzu ba mu kai ga concluding ba, ba mu tantance ba cewa ga guda ɗaya wanda za a aiki da shi. Amma dai ni a ɓangare na na fi ba da ƙarfi ga wanda shi Mai Tarsur Garba ɗin ya fitar, saboda ya yi bayanai sosai a cikin bayanansa. Duk wanda ya kalli irin sakamakon binciken da aka yi, kuma jami'o'i da dama a duniya sun yi maraba da wannan binciken, sun nuna gamsuwa da yanayin bincikensa. Saboda haka wancan ɗin ya fi dacewa. Kuma alhamdulillahi, tun da gashi a yanzu a kamar an ɗan samu ci gaba a ɓangaren ƙasar Nijar a ɓangaren harshen Hausa ɗin, wanda yake gwamnati tana ƙoƙarin shi matso da shi kusa da al'umma da kuma hulɗata da al'umma a gwamnatance fiye da yadda yake abin yake a da, wanda yake insha Allahu muna ganin cewa wannan abin sannu a hankali zai samar mana da ci gaba ba ɗan ƙarami ba. Kamar a ƙasar Gabon ma, na ga shugabansu shi ma yana magana akan cewa lalle an sa Hausa ta zama ɗaya daga cikin harsunan hukuma a
A hukumance, an ayyana shi a hukumance.
Al'umma a cikin wannan ƙasa ta Togo ɗin. To kaga ana samun ci gaba. Don haka akwai buƙatar a ce aƙalla muna iya fitar da baƙaƙe waɗanda suke misali za su wakilce mu mu da kanmu da kanmu, ba sai mun yi aron na Turawa ba ko kuma na Larabawa, kamar yadda muka saba a daɗin, ko kuma a haɗa agwa masu zama guda biyu, wanda ya fi ƙarfi sai a amfani da shi. Amma da ina da yaƙinin cewa lalle yadda Hausawa suke da ɗaukan al'adunsu da muhimmanci, to in an kawo wancan ɗin, insha Allah zai yi tasiri sosai ƙwarai da gaske.
Misali, kamar wannan hukunci ko mataki da ita gwamnatin Nijar ta ɗauka na ayyana yaren Hausa a matsayin wato yare wanda za a riƙa amfani da shi a hukumance, da wannan ƙungiya naku ta ji wannan labari, yaya kuka ji?
Gaskiya mun yi ta matuƙar farin ciki, domin har ma mun yi ta shirye-shiryen cewa to ko kuma za mu je mu sami mu yi musu godiya dai a taƙaice. Yanzu dai haka shirye-shiryen da muke yi, lalle muna da shirin za mu rubuta ko da takarda ce ta saƙon godiya mu tura musu domin mu A'a, za mu dai rubuta takarda ta nuna farin cikin da abin da suka yi mana.
Ziyara ko za ku koma Nijar gaba ɗaya? Da nuna goyon baya.
Nuna goyon baya zuwa gare su domin su shaida cewa lalle muna tare da su 100% ga abin da suka yi, kuma muna murna, muna fatar samun nasara ga harkokin da ake ci gaba da yi.
Duba da cewa ita wannan ƙungiya ta ku ta Hausawa kun kafa ta ne akan yadda za ku kare martaba da mutuncin Bahaushe din da yake a faɗin duniya. So da dama akwai guraren da yake zama kan sa wasu su riga wasu zuwa, wanda kila wani dan ya ji yaren Hausa sai ka ji in ka je gurin sai ka ji ana kiran shi da sarkin Hausawa, wanda kuma asalin shi ba Bahaushe ba ne. Wani tanaji kuke da shi domin ganin cewar duk inda Bahaushe yake kuna so ku tabbatar da cewar duk wanda za a kira suna shugaban shi ko kuma wakilin shi ya kasance asalin Bahaushe?
Lokoro, wannan magana taka tana da matuƙar muhimmanci, saboda tsakani da Allah wannan kusan abin da yana daga cikin dalilai da suka sanya muka ga cewa lalle lalle sai mun yi ƙoƙari duk yadda za a yi mun karɓi abin da yake namu ne, mun yi amfani da shi ta yanayin da ta dace. Domin a wannan lokaci da muke ciki yanzu an kai wani matsayi wanda yake a matsayinka na kai Bahaushe kusan kana rayuwa ne kawai, amma baka da wata matsaya ko mafita ko wani abu wanda zaka iya cewa ka dogara da shi a matsayin wanda kana da tabbaci cewa lalle wannan naka ne. Sai dai kawai ga baki ɗaya abubuwa an samu wasu mutane waɗanda suke sun mun yi amfani da sakaci irin namu na barin mutane su shigo mu watsar da al'amuranmu, mu bar mu wani ya zo ya amfani da su yadda ya ga dama kara zube. Sannan mu kuma muna gefe mun kasa yin abin da ya kamata a ce mu yi. Ma'ana, ka kalli yadda misali al'amuranmu suka zama, za ka samu yau Bahaushe ya kai guda 100 a wuri, amma za a samu wata ƙabila wanda ke kawai 'yan arewa suna jin Hausa, sai ce shine shugaba, wanda yake in ka je ka bincika wani bibi wannan ƙabilar ba su wuce ƙila adadin mutum 20 ko 30 ba a cikin wannan al'umma ɗin, amma sai a ce shine shugabanka. Kuma In matsala ta taso, duk abin da ya faru za a ce yaran Hausawa, yaran Hausawa, yaran Hausawa. To da wannan dalili ya zama dole fa mu dawo mu Hausawa din mu tsaya mu ɗauki mataki da kanmu na shugabantar kanmu da kanmu, saboda tabbas in za mu yi haka din da kanmu, to za a samu sassauci, domin mai ɗaki shi san da ruwa yake mishi zuba. Kasancewar in ka kalli abun ta idon basira, za ka ga yanzu kai ne an ce wani Bahaushe ne, amma shi ya ji Hausan ne, bai san al'adunka ba, bai san tsarinka ba. Kalli yadda misali ko a ɓangaren addininmu muka zubar da wa'yansu dama da muke da su da dama. Ka je ka bincika, za ka ga a ƙauyaku ma, a wa'yansu wurare da dama wanda suke misali asalin Hausawan, kusan mu abin da muka fi runguma shine kasuwanci, neman kuɗi da muke yi. Za ka ga ba ruwanmu da malaman nan na islamiyun nan, mafi yawancin malaman nan na limaman nan na masallatai, za ka ga kawai in dai za ka samu za ka zo ka sarar da mu ne muke sallah a wurin, amma kuma ba mu muke jagorancin kanmu ba.
Jagorancin.
Wannan abu ba ƙaramin koma baya ba ne ba.
To me ke kawo haka? Sakaci ne ko ƙyale?
Sakaci ne ya kawo haka, domin wanda aka san al'adar Bahaushe, an san mu duk inda muke tafi muna tafi da littattafan karatunmu, muna tafi da addinin mu da kasuwancinmu. To sai ya kasance yanzu mun fi mai da hankali akan kasuwancin, ba mu cika damuwa da shugabancin addinin ba, wanda ke kuma wannan abin yana da matuƙar tasiri ga duk mutumin da ya san tarihi. Ya san cewa yana da matuƙar tasiri da haɗari ka bar mutane su shiga gaba a komai na al'amarin rayuwarka, tunda yanzu gashi muna ji muna gani ƙasar ana abin da aka ga dama a kanmu, ana cin mutuncin mutanenmu, ana musu fyaɗe, ana kisa, ana tsare su, amma kuma ba ma iya yin komai saboda mun bar shugabancin mu din ya kubuce daga hannunmu ya koma hannun waɗansu mutane. Ko ta yaya dai shugabancin ya shiga hannunsu, to akwai buƙatar lalle lalle mu yi karatun ta natsu, mu tabbatar da cewa lalle lalle a wannan karo mun tsaya mun ɗauki matakin babu sani babu sabo domin mu ƙwato abubuwan da suke hannunmu a hannun waɗanda bai kamata su zauna a hannunsu ba. Domin in ka duba za ka ga da a ce waɗannan abubuwan sun cancanta su zauna a hannun waɗancan mutanen da suke shugabancinmu, to da ai muna mai tabbatar maka cewa da ba a samu kai a irin wannan yanayin da aka samu ba, tunda yanzu ana yin abubuwa babu daɗi, amma babu mai magana da muryarmu. Duk wanda zai yi magana.
To tsoro ne yake sa ko ne?
Eh, to za mu iya cewa tsoro kenan? Ba za a ce tsoro ba, ana iya cewa tsoro, saboda so da dama wani lokaci za ka iya ganin misali mutane suna jin tsoron abin da zai je ya dawo game da abin da zai biyo bayan su. Amma idan ka ce tsoro kake ji, irin kaɗin waɗanda ba su ji ba su gani ba guda nawa aka hallaka, kai kana nan zaune ba ka yi komai ba, ba ka ɗauki mataki ba, kuma har abin ya zo ya same ka, kaga babu amfani kenan. Dole ne kawai misali ana buƙatar mutum ya fito ka ba da gudunmuwarka da zaka iya badawa ta lokacin rayuwarka, saboda ranar da baka kuma shikenan ya an gama.
Haka yake.
Shi ne wanda Hausa kan ce ina amfanin baɗi ba rai. Akwai buƙatar lalle lalle mutane su tashi tsaye su kare mutuncin kansu, su kare martabar kansu, su kare martabar iyalansu, domin ba wani amfani a duniya in dai babu rayuwa. Ita rayuwa ta duniya dai amfanin ta dama rayuwa ne kawai. To ba mutumin da bai barka ka rayu ba. A duk abin da muke tunani a da cewa kila ko akwai wani yanayi na addini da sauransu, to yanzu dai ta bayyana dai misali duk mutumin da bai barka ka rayu ba, to ba ya da wani abin da kuma za ka iya yi mashi wanda ya zama in ya barka ka bar shi kawai. In mutum ya barka dole sai ka bar shi, kowa ya kama gabansa.
A in bai barka ba?
Bai barka ba ya za ka yi? Sai kai ma sai ka ɗauki mataki a kansa. Ai ba sai na faɗa maka ba, dan yanzu na da ke ka ba za ka bar ni ba, ramawa za ka yi.
Yadda zan iya haƙuri, Allah ya rama mini.
Eh, to amma dai ba haka addini ya ce ba ai, tunda mu masu addini ne. Mu masu addini ne ai. Ka tuna a tsarin tarihin Hausa, ba wani lokaci da za a ce yau tsakanin Bahaushe da Bahaushe, wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, ana faɗa. Ba ma faɗa tsakaninmu. To amma yau an waye gari da sunan addinin ake kashe mutanenmu. A cikin addinin ake mana ta'addanci. Duk wani nau'in cin zarafi ana yi, kuma ana nan kuma ana addini din. Duk wani abin da ake kawowa cewa ai akwai auratayya, akwai zumunci, akwai waye, bai hana ba dai an rantsa ido kuma ana ci gaba da yi mana ta'addancin, kuma ana fito ana gadara, ana gaya ma mutane cewa mutanen nan fa har wayo mutane za a gama misali za a shiga cikin gari a kai hari ana Allahu akbar, Allahu akbar akan musulmai. Wannan wani irin addini ne ake yi?
Sannan akwai mutanen da muna gani suna fitowa suna ba da goyon baya ga waɗannan masu aikata wannan ta'addancin. Shin su ne malaman su kenan? In kai malami ne, ka yarda cewa misali waɗansu mutane abin da suke yi lalle lalle kana ganin daidai ne, kuma abin nan kai ka san cewa ta'addanci ne, to menene matsayinka tare da su kenan? Hakan yana nufin cewa kenan kai ma kana ɗaya daga cikinsu. Duk mutumin da ya goyi bayan ta abu, to yana tare da shi.
A to duba da cewar a ziyaran manyan masarautun Hausa musamman da ke arewacin Najeriya na ɗaya daga cikin ƙudurin ita wannan ƙungiya naku, me lalle sa kuke ƙoƙari ko kuma a baya kuka yi ziyarci kan misali masarautar Daura, shi ma na matakin abin da kuke tuna da al'adar Malam Bahaushe idan kun ziyarci waɗannan masarautoci, ko kuwa kun yi ziyara ne kawai irin ta sada zumunci?
Duka mun yi abubuwa ne akan tsari, domin in za a shiga ɗaki ya kamata a shiga ta ƙofa, kuma in za a fita ya kamata a fita ta ƙofa ɗin. Zuwa ga martaba gidan mai martaba Sarkin Daura mai alfarma daidai ne da abin da muke gudanarwa, saboda da tarihin Hausa ba zai ƙare ba, ba zai fara ba, ko ba zai ƙare ba, dole sai Daura ta shigo ciki. To kasancewar wannan tasirin da take da shi, shi yasa muka ga cewa lalle lalle yana da kyau mu ci gaba mu kai ziyara a wannan wuri tun a wancan lokaci da muka kai ziyara. Domin haka kai ziyara a wannan wurin yana daga cikin aikace-aikacen da dama dole za mu yi, kamar yadda muke kaiwa ziyara ma a wayansu wuraren.
A to baya ga masarautar Daura sai wata masarauta ne kun ziyarci masarautar Kano da ko na Zazzau?
A ba mu je Zazzau ba. Ba mu je masarautar Zazzau ba. Ai Zazzau ba mu da masarauta kuwa, sai dai Suleja.
Na'am. Oh, eh, sai dai nan.
Sai dai Suleja muke da masarauta, amma Zazzau ba mu da masarauta.
Na'am, sai dai nan Suleja.
Eh, sai dai nan Suleja.
To baya ga dukkan waɗannan bayanan da ka kawo na abin da ya shafi haɗin kan Hausawa, yadda shugabancin ka ya shafi nan reshen babban birnin a tarayyar Abuja ne. Ita wannan ƙungiya naku, baya ga haɗin kan Hausawa, kuna da wani tsari ne koyar da sana'o'i ga matasa?
Eh, muna iyakar ƙoƙarinmu, domin a yanzu dai maganan da nake maka ɗin nan haka, ba za mu ce kai tsaye mun riga mun fara program na ilmantar da matasa wani sana'o'i kamar a ƙarƙashin ƙungiya. To amma dai muna kan tsare-tsaren hakan insha Allahu, kuma za mu yi din, saboda akwai matasan da gaskiya magana akwai buƙatar a tallafa musu a wannan yanayi na ɓangaren harkokin da za su dogara da kawunansu domin rage yanayin matsalolin al'umma.
A to duba da cewar shi yaren Hausa musamman wannan ƙasa tamu ta Najeriya yana ɗaya daga cikin manya-manyan yare waɗanda ake alfahari da su, wanda kuma yake da rinjayen al'umma musamman a arewacin Najeriya. Da Allah zai sa ku ido biyu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, za ku yi ba shaharar cewar ya kwaikwayi matakin da shugaban ƙasar Nijar ya ɗauka?
Wannan tabbas haka yake. Hausa ta kai matsayin a Najeriya da ya kamata a ce an saka ta daga cikin yaren hukuma.
A hukumance.
A hukumance. Idan shugaban ƙasan yana jan Hausa sai ya yi Hausa, in baya jan Hausa kuma sai ya yi yaren da zai iya yi. Misali, idan dai ana yin abubuwa ne domin a fahimta, domin mu tsame kan Eh, domin mu tsame kanmu daga bauta da muke cikinta.
Dan saƙo ya tafi.
Akwai buƙatar a ce manyan yaruka da muke da su a Najeriya, kamar irin su ita Hausan da Yaroba da Ibo da Fulatanci ma da su irin Kanur, ya kamata a ce an saka su a matsayin harsuna waɗanda suke mutum zai iya amfani da su A hukumance, ba za a tilasta cewa dole sai mutum ya yi yaren bauta ba, domin wannan duka abubuwa ne Ingilishi kenan.
a hukumance. Yaren Ingilishi kenan.
Domin wannan duka abubuwa ne wanda za su inganta fahimtar ɗalibanmu a ko'ina a cikin ƙasa. Kuma wannan magana ko dai dama already su dai malamai sun san abin da wurin yadda abin yake yi.
So da dama wasu na zargin kamar rigingimun da ke faruwa a arewacin Najeriya na abin da ya shafi a ce rigiman manoma da makiyaya ko kuma rigiman Fulani da Hausa, ana kallon kaman ba waɗanda suka haifar da wannan abu illa sai 'yan siyasa. Kana ganin wannan zargi haka yake?
Eh to, abu ne wanda yake ba za mu ce 'yan siyasa kai tsaye ba, amma dai akwai alamun lauje a cikin naɗi. Saboda a yadda muke ganin 'yan siyasar Najeriya, waɗansu 'yan siyasar Najeriya idan suka tashi neman mulkinsu suna nema ne ido rufe, ba sa la'akari da me zai je ya dawo, me zai je ya dawo.
Bahaushe ko Bafulatani.
Kawai su abin da suke amfani da shi, ya za a yi su samu abin da suke buƙata.
Wato sun fi tunkuɗa buƙatar su.
Sun fi tun abin nan bukatan ita ce a gaba, ba maslahar al'umma ba. To kuma dukkan wani abin da mutum zai yi a rayuwa, in dai na hankali ne, to ya kamata ya yi amfani da hankalin. Domin duk buƙatar da kake da ita a duniya, Hausawa kan ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Hakika ana zargin 'yan siyasa tun daga abubuwa nan suna fitowa, muna ganin abubuwan da suke faruwa, musamman a yamma, ɓangaren yammacin Najeriya, ɓangaren arewa maso yamma, jihohinmu na
Kano, Kaduna, da Sokoto da Kaduna.
Zamfara da Sokoto, Inda dai abubuwa suka fi taɓarɓarewa, kuma muna kallon yadda misali ake zargin 'yan siyasa da waɗansu abubuwan da ba su dace ba. Wanda yake gaskiya wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne ba. Ka tuna ba kai kaɗai ba ne a cikin al'ummarka. Allah ya zaɓe ka a matsayin shugaba, ya baka shugabancin al'umma, kuma daga ƙarshe ka zo ka ci amanar su, ka zo ka sa ana kashe su, ana musu fyaɗe, ana cin mutuncin su, ana wulaƙanta su, ana tozarta su, ana ƙwace dukiyoyinsu. Kuma kai me kake yi da kuɗin da kake tarawa ɗin? Nawa ne kake so ka tara a duniya wanda har yanzu baka tara ba? Ka kasa tunanin cewa wannan abun ko a any moment, ko wane lokaci kana iya tafiya ka bar wannan abun. Kuma kai in ka riga ka tafi ka bar shi, daga ranar da ka tafi ka bar shi ɗin nan, shikenan ya barka har abada. Ka zo ka ɓata lokacinka a duniya bayan Allah ya baka dama, maimakon ka yi amfani da ita da yanayin da ya dace, baka yi amfani da ita ba, ka zo ka kumyata al'ummarka kuma ka kumyata zuri'arka.
To kafin ka ci gaba, za mu ɗan ji hutun daga lokaci da muka da shirin namu tsira. To masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shiri na Abuja a Yau da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci, a yayin da muka kasance da shugaban matasan Hausawan Abuja, wanda muka tattauna da shi akan abin da ya shafi ayyuka da kuma ci gaban da wannan ƙungiya take samu. To masu kallon mu, yanzu za mu ji takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora nan ba da jimawa. Ku dakace mu na dawa. Malam Usman, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai, Lukuru.
Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kaman kana jawabi ne na katse ka, yanzu ka iya ci gaba.
Ai muna magana akan 'yan siyasa wanda ake zargin suna ɗaukan ɗawainiyar ta'addanci.
Na'am.
Gaskiya kamar yadda na faɗa, wannan abin ba ƙaramin abin kunya ba ne ba, kuma ya kamata mutanen su ji tsoron Allah, su sani cewa ita fa wannan duniya ba wani abu ba ne face wani abu ne wanda aka shirya shi kawai wanda yake karewa. A ce an saka shugaba, Allah ya zaɓe ka ya saka shugaba, amma ka zo ka ci amanar al'ummanka, ana kisa, ana wulakanci, duk abin da ba ya da kyau ana yi a ƙarƙashin mulkinka. Wannan abin ya yi muni. Duk abin da kake nema a duniya an riga an kaddara maka shi, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yarda ko baka yarda ba, abin haka yake. Domin haka bai kamata a ce a matsayinka na shugaba ba, a ce ka tsaya kana amfani da daman mulkinka kana zaluntar al'ummarka. Ka sani fa an yi shugabanni da dama kafin kai sun zo sun tafi. To kai me kake tunani da kai kanka? Wannan abin duka abu ne wanda yake na ɗan lokaci, za a neme ka kai ma a rasa. Saboda haka shugabanni 'yan siyasa da ake zargin suna ɗaukan ɗawainiyar ta'addanci ya kamata su ji tsoron Allah. Sannan har wa yau ina kira ga mutanenmu lalle lalle su tashi tsaye, su yi tsayin daka, su fahimci yadda abubuwan nan suke. Wannan mutanen wanda ya ce ba zai barka ka zauna lafiya ba, to kai ma ka yi iyaka abin da za ka iya yi domin ka kare kanka. Muna faɗa ɗan sauran dama da ta rage muna, kamar yadda muke da yawa ɗin nan, ya kamata mu ɗauki darasi ga yadda wannan abokanan zaman namu suka yi siyasa ta lokacin 2023 da wannan siyasan da ta shuɗe.
Shekara 2023.
Shekara 2023. Ya kamata a ce mutanenmu su ɗauki darasi da wannan siyasar. A ce misali ga mu da yawa mutanenmu, amma kuma ba ma iya taɓuka komai a kowane lokaci, kullum muna baya. Ya kamata a ce mun daure mun fito. Tabbas Mu tabbatar da cewa ko ina muke muna da 'yan takararmu waɗanda suke namu ne, Bahaushe ne, wannan tsantsar Bahaushe ne, mun tantance sa, mun san cewa lalle asalin Bahaushe ne, sannan mu zaɓe shi a matsayin da ku a kowane matsayi za mu zaɓe shi, kuma ginda mashi sharuɗan.
So da dama ana kallon Hausawan suka je guri, kamar yadda ka ce, su ba wani abu da suka sa gaba sai harkan kasuwanci. Ana ganin wannan abun yana ɗebe hankalinsu, ba sa yin ƙoƙarin yin katin zaɓe da kuma mai da hankali akan abin da ya shafi shugabanci.
Eh, haka ne, na yarda da maganan ka cewa ana yi, amma ya kamata a daina. Abin da muke nufi a nan yanzu shine sun da an mun san cewa misali an jefe mu da wancan kalma kuma ta tabbata akan mu cewa lalle ba mu cika ba da hankali ba, to yanzu mu gane cewa yawan mu yana da amfani, mu tsaya. Dan ina da tabbacin cewa a nan Abuja yau ko da yan okadan garin nan suka taru suka ce za su zaɓe ka, yan kabu kabu kenan, yan acaɓa muke kiransu da Hausa ko? To in aka ce yau sun tsaya sun zaɓe ka a Abuja su kaɗai, to gaskiya zai yi wuya a ce a kware birnin Abuja a ce za ka yi sanata ba su baka ci sanatan ba, sai dai wani al'amari na Allah. Domin haka ina kira ga mutanen mu su yi amfani da damar da suke da ita. Suna ganin yadda waɗannan mutanen suka zo suka tsaya tsayin daka har sai da suka tabbatar da cewa sun samu wani kaso daga cikin wannan gwamnati din. Tunda lokaci ne na demokuraɗiyya, wannan ƙuri'a tana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mun yi amfani da su matuƙa wurin sauya wa'insu akaloli da suka ƙwace daga hannunmu. A ko ina muke, ba wai tare da la'akari da cewa muna Abuja ba, ko ina kake ka tabbatar da cewa eh, lalle lalle idan lokacin yayi kana cikin shirin ko ta kwana a kowane lokaci.
To misali a ita wannan ƙungiyar na kuna da wani tsari na wanda lokacin zaɓe ya kusa ku riƙa kewaya kuna warma da ma wato Hausawa kai domin ganin cewa sun mallaki katin zaɓe, domin sai da katin zaɓe ne za ka yi zaɓi wanda kake so?
Eh, ba ma sai lokacin zaɓen yayi ba kuwa. A ko ina muka zauna mitin da mutane, mukan yi amfani da damar domin mu faɗakar da mutane cewa lalle fa ga irin tsarin da ya kamata mu bi, domin muna da yawan da ko ba a garinmu ba muka tsaya takara, to za mu iya cin zaɓen muddin dai mun haɗa kai ɗin mun yi abin da ya kamata mu yi abu ɗaya. Kuma akwai wani abin da misali wani zai iya cewa ai wani ko da ya yi kaza ba zai yi kaza ba, ba za a taru a zama ɗaya ba. Mutanenmu akwai mutanen kirki sosai a cikinmu. Duk wanda zai gaya maka halin Bahaushe, mun yarda cewa ana muna kirarin, ana mana kallon kamar muna kallon kanmu kamar muna da wani irin yanayi na rashin son junanmu, amma ba haka ba ne. Ana kallon mu ne, kallon mu dankali ne shakushe, ana cin mu ne kuma ana kushe mu. Waɗanda suke kushe mu din kuma suna amfani da mu, kuma suna amfani da hikima ne wurin kushe mu din domin su samu abin da suke buƙata. Ya kamata mu gane cewa lalle lalle muna da amfanin mu, matuƙar amfanin mu a kowane matsayi, a kowane wuri, a kowane mataki. Za mu iya kuma takawa a ko ina a yi duk abin da ya kamata a yi tare da mu ba tare da mun samu wata matsala ba. Domin haka akwai damarmaki da duk wanda ya san cewa yana iya yin siyasa, to lalle lalle ya tabbatar da cewa ya yi ƙoƙarin haɗa kai da mu ta yadda za mu ɗaura mashi wa'insu abin alƙawara wayanda zai cika a matsayin shi na Bahaushe. In dai har zai yi haka ɗin, to da izinin Allah Maɗaukakin Sarki a shirye muke mu yi tare da shi in dai mun amince da sahihancin shi na zama Bahaushe.
Na'am, duba da cewar a nan babban birnin tarayya Abuja Allah ya mata arziki da Hausawa waɗanda ƙananan hukumomin nan guda shida duk inda ka je za ka ga akwai dandazon Hausawa. Amma na bakin naka abin da ya shafi haɗin kai, kamar wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da yake kama wato al'ummar Hausawa tasgaro ko kuma wato cikas. Ba mu sani ba ko akwai wani shiri da wannan ƙungiya taku ta yi domin zagaye waɗannan ƙananan hukumomi guda shida, musamman a zaɓen da ke tafe na ƙananan hukumomin da za a yi shekara ta 2026, wato ta baɗi kenan. Ba mu sani ba ko akwai wani tsari ko wani shiri wanda wannan ƙungiya naku take da shi domin ta zagaye waɗannan ƙananan hukumomi domin a wayar ma da Hausawa kai domin su fito su zaɓi 'yan takarar da suke ganin sun aminta da su, waɗanda kuma suke kallon cewa sun cancanta da su kuma za su kare muradunsu.
Eh, muna da tsari gwargwadon hali muna kan yi. Sannan wannan tattaunawa da muke yi da kai suna daga cikin hanyoyin da muke isar ma mutane sako, saboda san cewa lalle lalle akwai wanda suke aiki akan abun, kuma insha Allahu zai yi tasiri fiye da yadda duk mutum yake tunani. Da izinin Allah za mu yi iya abin da za mu iya yi ganin cewa mun haɗa kan al'ummarmu wuri ɗaya domin mu samu abin da muke buƙata a kaso na gwamnati da kuma kaso na kasuwanci.
Domin akwai abin yana da ban takaici wallahi, yadda dai gamu dai din da yawa din, amma dai abin mun bar daman ta su kurkuce sosai. Saboda haka insha Allah muna kan yin Ai to sun abubuwa sun su kurkuce mana.
Su kurkuce kamar yaya?
Ai ga mu da yawa, mu muke da ya kamata a ce muke da mulki.
To amma Misali, a matsayin ku na shugabannin Hausa, kun taɓa ƙoƙarin ganin kamar sanatan Abuja ku zauna da ita, ko kun taɓa ƙoƙarin zama da wani ɗan majalisa, ko kuma misali ministan Abuja a matsayin ku na shugabannin Hausawa?
Eh to, abinda akwai abubuwan da muke yi mafi yawanci gaskiya, da yake ƙungiyar mu ƙungiya ce wadda muka kafa ta dan kabilan mu. Idan mutum ba Bahaushe ba ne, ba mu cika damuwa da al'amarin shi ba, in dai ba shi ya neme mu ba. Dan akan iya neman mu din. To amma abin bakin ciki, mafi yawancin Hausawan su din ba su cika neman mu ba. Amma dai akwai masu neman mu din. To amma idan an neme mu din, mukan abun nan, saboda ba wai muna yin abun mu ne dan siyasa kadai ba, a'a. Duk siyasan da za mu yi, siyasan dole za ta zama misali tana ƙarƙashin manufofinmu na ƙungiyar Hausawan Najeriya, ya kasance akwai muradun Hausawa a ciki, wanda yake idan ba wannan muradun to siyasan ba za ta yi ba.
Mai kallon zai ce, shin dukkan wani ɗan takara, musamman na ciyaman, in bai kasance Bahaushe ba, ba za ku mara mashi baya ba?
Gaskiya ba mu da tabbacin bawa wani mutum ƙuri'a mu wanda yake ba Bahaushe ba ne ba, duk da yake dai ba mu muke ba, Allah yake yi.
Wato ma'ana duk wanda ba Bahaushe ba, ba ma za ku waiwaye shi, ballantana ku ɓata ma kanku lokaci. Amma in Bahaushe ne, za ku yi amfani da lokacinku da ajihunku da kuma ban da Allah ya muku na yawa domin ku ga cewar ya kai ga nasara.
Muna buƙatar mu rayu a doron ƙasa kamar yadda kowa yake rayuwa. Domin haka muna buƙatar wanda zai tsaya ya kare mana rayukanmu da dukiyoyinmu da ƙauyakunmu da muka baro, wanda yake mutane sun zo daga waɗansu wurare, sun zo sun mamaye ƙasa, suna mulkin mutane yadda suka ga dama, ana wulakanci, ana cin zarafi. Ba za mu iya ci gaba da wannan rayuwa a haka ba. Mun kai makura, muna buƙatar yadda za a yi mutanen su tsaya su wakilci kansu da kansu.
Na'am, so da dama idan muka gayyaci ko ake fira da ƙungiyoyi irin naku, musamman irin waɗannan kafafe, akan ji shugabanni ko kuma mambobi sukan buɗe baki su cika baki cewar waɗannan ƙungiyoyi sun kafa shi ne domin muradun yarensu ko kuma al'ummansu. Amma sai a ga wasu ƙungiyoyin a ƙarƙashin ƙasa sukan narke wato hannun wasu 'yan siyasa. Me bambancin ƙungiyar ku da irin waɗannan ƙungiyoyi?
To Lakoro, muna tare da kai yau da kullum. Kana ganin yanayin yadda muke gudanar da harkokinmu. Ba ma garaje, saboda ba kuɗi ba ne a gabanmu. Yanzu babban matsalar mu shine haɗa kan mutanenmu. In dai maganan kuɗi ne za ta sa mutum ya narke ya zama wani abu daban. Ba kuɗi ba ne a gabanmu. Muna kan harkokinmu, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Ba dan mun tara kuɗi ba ne yasa muka zo muna yi, kuma ba dan mu tara kuɗin za mu yi ba. Amma muna buƙatar mu rayu ne. Yanzu abin da muke buƙata shine rayuwa. Domin haka duk wani abin da zai biyo bayan rayuwa yanzu tukunna, muna buƙatar rayuwar tukunna kafin abin da zai biyo bayan ta. Domin haka ba wani maganan zancen mu ce wai za mu narke mu bi ra'ayin wani. A matsayin Bahaushe dai a yanzu a Najeriya, ya ce yana buƙatar wani abu a wurin wani, don haka zai ƙara sayar da ɗan 'yancinsa da yake da shi na Hausa na asali, yaren da ma ana ƙoƙarin kore shi. Kana ganin yadda yanzu waɗansu mutane suka fito da sunan malamai suke ƙoƙarin kore cewa ma babu asalin yaren na Hausawan, sai dai harshen kawai, wanda yake ba a taɓa samun irin wannan ba a doron duniya. A ce akwai wani yare amma babu masu shi, ba mu taɓa ji ba a tarihi. A irin ni dai a tarihi abin da dai ni na sani, a nawa ƙaramin sani dai, ban taɓa jin wani labari kamar haka ba, a ce ga wata al'umma babu ta amma akwai yarenta, sannan aka bi ku ana muku, za mu kira shi kisan kiyashi, kisan ƙare dangi, domin a tabbatar da abin da ake faɗi ɗin ya tabbata, kawai saboda kun samu dama akan mutane 'yan ɗaruruwan shekaru kaɗan da ba su taka kara sun karya ba.
Kisan gilla.
Ya kamata mutane a ji tsoron Allah da abubuwan da ake yi a rayuwa fa. Ku sani mu masu komawa ne zuwa ga Allah. Duniya kamar yadda ta faru haka kuma za ta ƙare. Ana da kyau duk abin da mutum zai faɗa ya faɗa abin da hankali zai kama. Bai kamata a ce ana kallon ka a matsayin jagora ba a cikin al'umma, amma a waye gari kai ne zaka zauna kana karanta mutane labarin kanzun kurege, ƙarya, kuma da sunan addini. Ya kamata a ji tsoron Allah.
A to duba da cewar kai ne Malam Usman Aliyu, yau da Allah zai sa ka zama gwamna, wani tanaji kake ganin za ka ma al'umma Hausawa na jihar ka ko kuma Najeriya?
To a tsari na, Na A tsari na rayuwa, a tsari na rayuwa, nikan duba abubuwa ne da suka bijiro a daidai lokacin da suka bijiro.
A matsayinka na gwamna yanzu.
Ban cika damuwa da menene ya gabata ba, amma na duba wani gaba ake, sai a yi maganin wannan abu.
Wato kana kallon lokaci.
Ina kallon lokaci ne, ina amfani da lokaci ne, saboda jiya ta wuce, ana yau, gobe mu san abin da zai faru ba. To a tsari na dai, ni dai a nawa tsarin, hakika da a dole za a duba jiya, a duba yau, a duba gobe. To amma menene maslaha? Menene maslaha wadda za ta kawo maslaha yanzu a samu maslaha? Saboda yanzu duk wannan maganan da ake yi ɗin nan, da a ce yau za a samu maslaha, abubuwan da ake yi ɗin a daina, to da labaran za su canza zuwa wani abu daban. Duk da yake tun da mun riga mun fara gwagwarmaya, ko da za a daina abin da ake yi, to ba za mu daina gwagwarmaya ba, saboda an riga an muna mun gani, mun san cewa gobe ma za a sake yi. Shine kawai. Saboda haka zancin na zama gona ko na zama shugaban kasa ko kuma na zama komawa na zama, to wannan wani abu ne wanda yake misali dole kai manufofinka dai na rayuwa kusan suna nan, ba za su canza ba in dai ba kai ne kai sako-sako da su ba suka wani ya karɓi ra'ayinka. Sannan mafi yawanci masu irin ra'ayi irin namu ba sa canza ra'ayi gaskiya. Muna kan abin da muke yi kuma ba za mu bari ba, tunda ba wani ya samu ba. Muka sa kanmu, Allah ne fahimtar da mu ga abin da kila bai fahimtar da wani ba. To don haka muna kan shi, ba za mu bar shi ba. Dole ne muna buƙatar Hausawa su zama yantattun mutane masu ƙasa mai intacciyar ƙasa, waɗanda suke da iko da kansu da abin da suka mallaka da ƙasarsu, ba wai waɗanda za a ce a'a kullum suna ƙarƙashin waɗansu mutane ba, waɗanda suke sun yi musu duk abin da ake yi a duniya domin su rayu tare da su cikin aminci domin addini kaɗai. Amma a waye gari a ce kuma waɗannan mutane sun zama ba su da maƙiya waɗanda suke ba wani mutunci tsakaninsu da su, har da addini da auratayya da komai da ya shiga. Amma an waye gari yau mu muka fi kowa kaskanta a doron ƙasa. Wani abin bakin ciki, hatta da ƙananan ƙabilu da muke tare da su a nan arewacin Najeriya sun fi mu kwarjini a idon maƙiyanmu masu mamaye mana ƙasa.
A to so da dama za ka ga akwai al'umma Hausawa wanda zama yakan kawo su ko kuma aiki nan babban birnin tarayya Abuja. Kana kallon sakaci ne ko kuwa rashin kishi ne na mutum ya fito daga yaren Hausa, sai ka ga 'ya'yan shi sun saki wannan yaren na Hausa, bai kuma nuna musu al'adun Malam Bahaushe ba, sai ga sun tashi daga Hausa sun rikide sun koma suna bin wata al'ada ko kuma yare daban? Kana kallon sakaci ne ke kawo haka?
Eh, a nan wurin zan ɗan gyara a cikin maganar ka kaɗan. Yaren Hausa baya ɓacewa haka kai tsaye, sai dai akwai al'adu waɗanda ake canza ma mutum ya zama ya sauya daga abin da aka san shi. Kuma muna kira ga Hausawa cewa daga cikin manufofin kafa wannan ƙungiya, wato asalin ɗabbaka al'adun Hausawa a duk inda suke. Dole ne ya kasance idan mutum ya kasance Bahaushe, ya kasance ya riƙe al'adarsa. Babu ruwanka da inda ka je, ka riƙe al'adarka. Al'adarka ita ce mutuncinka, ita take nuna identity naka, kai wane ne. Domin haka akwai buƙatar ya kasance duk wanda aka ce wannan Bahaushe ne, to ya zama na misali kar ka manta da abin da ka baro kake yi na iyaye da kakanni, ka tabbatar da cewa kana riƙe da al'adarka, saboda daga ran da al'adarka ta kuce maka, to a ranar ne zaka fara neman yare kamar yadda 'yan kalan dangi suke yi.
In kalan dangi?
Eh mana.
Me kenan?
Ai to ai za ga wasu ana maganan yare sai kaga suna tunanin a bari su haɗa kansu, wani da kaza, wani kaza, ana haɗa yare biyu a ko kuma uku wurin neman yadda za a ce wani ai Yoruba Ibo. To kuma kaga babu wani yare Yoruba Ibo. Abinda muka sani a nan dai shine kawai Allah ya halarci mutane, ya saka su a kabilu kabilu don su san junansu, dole kowa ya san kansa. Saboda haka kar ka bari abin da a ce kana Bahaushe amma hankalinka ya ɗauke, ka je kaya wani abin da zaka dawo kana neman asalinka. Duk inda kake ka bi diddiginka. Ya kamata ka bi diddiginka, karkare na ƙauyen ku daga inda ka fito, daga ko ina ka fito, saboda wannan ƙauyen shine yake nuna kai wane ne. Duk wanda bai san inda ya fito ba, to ba zai san inda za shi ba.
Na'am, to ina waɗanda sai su zo misali kamar bariki irin Abuja, wani ka ga ya shekara 5 ko ya shekara 10 ko kusan 20 bai ji ya ga asalin shi ba, ballantana ya tura 'ya'yan shi. Kana ganin me yake kawo haka?
Ito wannan al'ada ce wadda gaskiya an saba da ita, saboda kuma in muka duba zaka ga Hausawa matafiya ne. Daga nan har ƙasar Indiya mun ga Hausawa waɗanda sun bar gida sun tafi kuma babu maganan dawowa. To amma shi dai zumunci abu ne wanda yake yana da girma a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Domin haka Yana da kyau a ce mutum yana raya zumunci, ka dinga komawa kana ganin 'yan uwanka, saboda shi ne zai ƙarfafa zaman lafiya a faɗin duniya ga baki ɗaya. Da zumunci yana da matuƙar muhimmanci. Yana da kyau a ce idan mutum ya bar gida, to ko yaya ne dai, akwai lokacin da ta yi daɗi ba ta yi daɗi ba, ka daure ka samu lokacin da zaka koma kana kulawa da 'yan uwanka, suna kulawa da kai. Allah ya sa zumunci babban al'amari a cikin addinin Musulunci. Ko wanda baya addinin Musulunci ya san zumunci yana da daɗi. Domin haka akwai buƙatar a ce idan mutum ya zo nan ya ɗauki kansa ya kula. Kuma muna kira ga yara, iyaye waɗanda suke sakaci da 'ya'yansu ga karatu, su tabbatar da cewa fa haƙƙi ne Allah ya ɗaura musu na karatun 'ya'yan. Su daure duk yadda za a yi, in dai za a ci sau uku a gidan, kai ko sau biyu za a ci, to a tabbatar da cewa yaran sun tafi makaranta. Sannan mutanenmu, ina kira ga mutanenmu waɗanda suke sun samu ilimi gwargwadon hali, gwargwadon abin da Allah ya hore maka, a duk inda kake, ka daure a cikin kasuwancin da kake yi, ka samu lokaci ka riƙa ba da wani kaso na ilimin da kake da shi, komi karamcinsa, ga waɗanda ba su da shi. A yi haƙuri a daure sai an yi haka ɗin, saboda da hakan ne ake rinjayen mu. Sai wasu su zo su yi amfani da wannan damar sai su mamaye muku yara. Ku zo ku kuka haife su, amma abin da za malamin su zai faɗa musu su yarda da shi, kai ba za ka yarda da shi, suna ka ɗin ba za su kalle shi da muhimmanci ba, saboda ka bar gidan a watsi. Don haka ina kira ga mutanenmu, duk inda muka samu kanmu, mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa lalle lalle muna kan daga mu akan shugabancin kanmu da addinin mu da al'adarmu. Kar mu dinga bari wa'ansu suna ƙwace mana. Gashi mun riga mun shiga wani yanayi na rudani, saboda a yau in aka ce Bahaushe, Bahaushen nan in ka ga 100 za ka samu kila masu magana da harshen Hausan sun kai 60 ko 40 ko 55. Sauran su ne Hausawa. To kuma duk abin da aka yi za a ce Bahaushe ne, ai wannan malam Bahaushe ne, wannan malam Bahaushe ne, ba tare da la'akari da cewa a ba duka ba ne Hausa.
Wato kowane laifin da aka yi, in ba malam Bahaushen ba ne, kawai suna kallon mai jin yaren Hausa.
Mai yajin yaren Hausa. To kuma ba za mu ƙi su ba tunda sun shigo cikin Hausan namu. In ba mu da albarka ba za su neme ta ba.
Kuma ci gaban yaren shi kawo haka.
Ci gaban yare ne a haka ɗin. To amma dai mu sani cewa lalle lalle kula da abin da yake tafiya da kai da kawowa a cikin yaren ya dogara ne a kanmu. Dole ne mu ne za mu zama shugabanni a cikin yaren, saboda mu muka san yadda al'adunmu suke. Mu zama muke juyawa, muke sarrafawa, ma'ana control. Eh, mu muke sarrafawa.
To a daidai wannan gaba da kake maganan wani yare, kasancewar suna jin Hausa, in suka yi wani laifi sai a ɗauka malam Bahaushe ne ya yi, amma ba abin da ya kaka illa sai haɓaka da kuma ci gaban da yaren yake yi. Ban sani ba ko Malam Usman ya taɓa ganin wasu yare, musamman na Abuja, wanda wannan bejin yaren wannan, wannan bejin yaren wannan, amma ba inda ake isar da saƙo ko yin magana sai ta Hausan. In ka taɓa gani, yaya kake ji?
Ina matuƙar jin daɗi, kuma gaskiya zan faɗa maka wannan sashin da ka taɓa sashi ne wanda yake na daɗe ina nazari a kansa. Saboda in ka lura za a ga misali a kusan ma za mu ce faɗin arewacin Najeriya, a yankin da ƙananan ƙabilu suke da dama, za ka ga yarukan ba sa jin junansu, suna amfani da Hausan ne wurin isar da
Ma'ana Hausan ta riga ta haɗe yarukan nasu.
Ba ta haɗiye su ba, yarukan suna nan amma ba sa jin junansu. Wani ma'ana yanzu za ka samu Gyade yana yin yaren Gyade, amma Bagi baya jin sa. Dole in za su haɗu a kasuwa ko a wurin wata mu'amala, Hausa za su yi.
Wato Sadarwan dole sai dai su koma da Hausa.
Dole sai su koma ga Hausa. Da kuma mutanen, in dai na ce arewacin Najeriya, a ɓangaren da ƙananan ƙabilu suke, ina nufin kamar Middle Belt kenan, tsakiyar Najeriya, wanda yake wannan mutanen, abin da na fahimta shine irin gudunmuwar da suke badawa a cikin Hausawa, Hausawa ma ba sa ba da irin wannan gudunmuwar.
Kamanya?
Eh to, yanzu kai a matsayinka lokoro na Bahaushe, zai wuya ka haifi yanzu yarka ka sa mata sunanta Godiya.
Da wahala.
Sai zai yi wahala, amma za ka iya sa mata Hamida, kuma ka bar yarenka ne wanda yake yaren naka kuma yana fassara wani abu ne wanda yake a kalman yarenka mai kyau ne. Ba za ka bai haka din ba, sai dai ka je ka aro yaren Larabawa, duk da yake aro din ga addini bai zama laifi ba, tunda addini ne muke kwaikwayo da shi. Amma dai yana da kyau a ce misali mu riƙa riƙe al'adunmu, saboda ko ba komai dai a yanzu mun ga yadda ta kai mu. Mu yanzu dai a halin da ake ciki yanzu muna ganin halin da abubuwa suka kai mu.
Wato an ga gaban da aka kai.
An ga gaban da aka kai, tun da gashi dai misali mun yi riko da addinin, mun karɓi duk na karɓa, amma kuma a haka din muna nan muna ɗanɗana kuɗar mu a hannun waɗanda muka karɓa ɗin. Duk da yake dai mun san misali addini ya zo mana da cewa lalle akwai jarabtawa. To amma dai duk da haka yana da kyau mu dinga sarawa mana duk bakin gatari. Ba za ka haife ɗan yanzu zai waya ka haife ɗanka ka sa mashi Bawa, Kuma bawan Allah ne ai, Abdullahi kenan. To ba laifi bane ba in ka sa Abdullahi din, amma dai yana da kyau misali mu riƙa jujjuyowa muna dawo mu al'adunmu, muna ƙarfafa su, domin da haka ne ake cin mu da yaƙin mene ake kiran shi?
Yaƙin sunkuru.
Sun yaƙin sunkuru na Culture Council ne, me suke kiran shi ne?
Wanne kenan?
Rushe al'adar mutane. Rushe tarihi. Rushe tarihin mutane. Da shi ne ake gaya mana cewa babu Hausawa sai dai Bahaushe. Da shi ake gaya mana cewa babu Hausawa sai dai Bahaushe, domin mun bar Hausan, muna barin asalinmu, muna nisa da shi. An waye gari yau mutane sun koma suna aron abubuwa, don haka ana kowa ya taso ma zai iya ɗauko duk sharan da ya ga dama ya ɗaura ma Bahaushen, kuma shi kuma Bahaushen depending ma baya iya kare kansa. A mafi yawanci za ga duk wannan maganganun da ake yi, da kyar ka gama misali wani Bahaushe ma ya ga ana wani magana akan cin zarafin Hausawa, ya zo ya tsaya da kanshi ya ce, "Kai, bari in tsaya sai na yi maganin abun nan sannan in wuce, ko sai na fahimtar da mutanen nan." Mafi yawancin mu kawai dai in muka fito da gari ya waye dai kawai mu ya za mu nemi kuɗi, kuma kuɗin nan mun san yadda abubuwa suke rayuwa, cewa eh lalle kuɗi abu ne. Yanzu dai in ma ana neman ana samu, mun gani mun samu, in ma muna samu, sannan mun ga abin da ya biyo baya. To don haka in za mu nemi kuɗin, mu riƙa haɗawa da kishin kanmu, ta yadda za mu samu kuɗin sannan kuma mu rungumi kanmu da kanmu, mu rungumi shugabancin kanmu, tunda sai mun tara kuɗin. Zaka tara kuɗi shekara 20, 30, rana ɗaya wani ya je ya zo ya ƙwace kuɗin, ya ɗaure ka, ya fyaɗe ma 'ya'yan mutum ko iyayensa ma. Sannan kuma saboda baka da shugabanci, ba wanda ya isa ya ce mashi ma bai yi daidai ba. Mu gane cewa hatta da ƙarfin nan na tuwo fa yana da muhimmancinsa, saboda yau duk 'yan ta'addanci To ƙarfin tuwo mana, tunda yau duk 'yan ta'addan nan da suke
Ya ne ƙarfi, ya ne ƙarfi na tuwo? Ma'ana ku buɗa ka da ka da ke ka kenan?
Bari ka ji. Ai yau duk 'yan ta'addan nan da suke ta'addanci suna amfani da ƙarfi ne na tuwo. Misali kamar ƙarfin makami kenan. In kana da makamin a garinku, wani wanda yake ɗauke da makami zai wuya zo gidanka. In kuma har zai zo gidanka, ya san cewa da dama cikin biyu ɗaya za ta faru, ko dai shi ya mutu ko kai ka mutu. To ashe har gobe in muka duba, kaga ga gwamnatin tsakiya ta gwamnatin jiha, ga gwamnatin tarayya, amma har wa yau a ƙasa ana cin zarafin mutane. Duk da yake misali mun yi magana akan cewa ana zargin wasu 'yan siyasa da taimaka ma ta'addanci a arewacin Najeriya, to amma dai duk da haka za ga misali ana cin zarafin mutane da ƙarfin tuwon, saboda su kansu ba su yi wani tanadi wanda ya kamata a ce sun yi ba.
To cikin saƙon ɗaya, me kiran ga al'umma Hausa na Najeriya?
To a cikin kira na ga al'umma Hausawan Najeriya shine, to Allah don Annabi mu rinka kulawa da tarbiyyar yaran mu, matuƙar kulawa. Mu sani cewa Allah amana ne Allah ya ba mu, mu kuma yi haƙuri da junanmu a zamantakewar maƙautaka. Kuma ina kira ga 'yan uwanmu da suke jihohin Edo, muna labaran da suke shigo mana gaskiya ba su da kyau bayan abubuwan da suka faru na maharauta. A su riƙa tattara bayanai suna kaiwa police station police station akan abubuwan da ake musu na babu daɗi, domin in Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wani lokaci kila ba mamaki muna iya a zo a bincika a ga ne abubuwan suke tafiya.
To muna godiya da wannan gudunmawa da ka zo ka mu a daidai wannan lokaci. Yadda ka zo lafiya, Allah ya kuma ya koma da kai gida lafiya.
Amin.
Muna godiya. To masu kallon mu, duba da yayi ne lokaci, duka duka da aka muka mu ƙarshen wannan shiri na Abuja a Yau. A madadin hukumar gudanar Kaftan TV da ka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri a daidai wannan lokaci, sai kuma da ka sa damu da ku duka a madadin su, sai ko bakon namu da muka kasance da shi, Malam Usman Aliyu, shugaban Hausawan Abuja, a duka a madadin su, sai ni su shi ke cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. A huta lafiya, mu assalam. Alhamdulillah.